Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Darasin mu na yau darasi ne akan yanda za ku yi logo a da kamar logo na YouTube channel ɗinku ko kuma logo na wani abin da kawai da yanda za ku haɗa logo, irin circle logo ɗin nan. Bari in nuna muku irinsa. Misali kamar wannan, yanda za ku yi logo, misali irin wannan kenan. Wannan wanda aka rubuta kundin Kannywood, kun ga, sorry, na Kannywood 24. Wannan kun ga logo ne wanda ya danganci kamar harkar bidiyo kenan, kuma logo ne da ku iya ɗora a channel ɗinku. So abin da za ku yi da farko, za ku nemi PixelLab. Da application PixelLab za mu yi aiki a wannan karan. To sai mu shiga PixelLab kamar haka. Za mu jira ta buɗe. Bayan ta nuna kamar haka, za ka mana mu danna cancel. Za ta nuno mana wannan rubutu haka, sai mu taɓa wannan wurin delete ga sama, hoton delete, sai mu goge shi. Yawwa, bayan mun goge, sai mu danna wannan plus ɗin na sama kamar yadda kuke gani. Sannan sai mu shiga shapes, gashi za ta nuna mana haka kenan. Sai mu danna nan wurin. Bayan mun danna, to ga nan wurin kenan, circle ɗin, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa, sai mu yi ƙasa nan, mu ja ƙasa, mu ja ƙasa, sai mu zo wannan wanda aka rubuta stroke ɗin nan, sai mu ɗan ja shi kamar haka. Kun ga ya zama baƙi. Idan mun lura, ya ɗan yi circle, ya zama baƙi. So sai mu danna wannan good ɗin. To bayan mun danna wannan good ɗin, sai mu zo ƙasa nan gurbin, ko sai mu zo ƙasa nan, a nan wurin wannan kenan, sai mu danna shi, sai mu janyo, mu janyo, mu janyo, mu janyo, sai mu shiga nan inda aka rubuta erase color, sai mu danna. Sannan sai mu haka. Kun ga kenan ya zama babu ko ya zama iya circle. Sai mu danna good ɗin nan. To again, a nan sai mu sake dawowa baya haka, mu dawo baya ga inda aka rubuta copy. To sai mu danna shi. Kun ga ya mana copy ɗinsa. Sai mu rage shi, sai mu janyo shi. Ana so a daidaita shi ne ya zama kamar na tsakiyar nan, kamar yadda kuke gani. Yawwa, kamar haka za mu daidaita shi ne ya zama ya tsaya a ciki sosai. Za ma mu iya rage shi idan mun ga ya girma, kuma za mu iya ƙara shi duk da yadda muke so. Yawwa, to kun ga yanzu kamar haka ya yi, amma bari mu ɗan sake buɗa shi dai. Yawwa, so kamar haka mu ɗan sake dai, ya danganta da yanayin yadda kuke son shi. So kamar haka, sai mu taɓa wannan wuri na nan. Amfanin nan wurin kenan shine ka tsayar da abubuwan ba tare da ka motsi ba, saboda kowanne daban-daban ka sa shi. Sai mu taɓa wannan abu na ƙasa wannan kenan. Gashi zai nuna mana nan wurin. Sai mu yi tick a nan haka, nan ma sai mu yi tick, sai mu dawo ƙasa, sai mu sake taɓa nan wurin. Za ta nuna mana wannan confirmation ɗin, sai mu danna OK. Bayan mun danna OK, to sai mu sake taɓa nan wurin haka. To kun ga yanzu ya tsaya abin cak haka, kun ga ya zauna gabaki ɗaya. To sai mu taɓa nan, mu sake taɓa wannan plus ɗin na sama. Yawwa, idan mun taɓa, mu ga text. Idan mun shiga text, sai mu sake taɓa kansa, zai buɗo mana cikin nan, sai mu goge shi, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Ya danganta da yanayin yadda kake so ka rubuta. Ina so zan rubuta "welcome to". To na rubuta welcome, sai in danna OK ɗin nan. Ga welcome, kun ga ta fito. So yanzu abin da za mu yi, sai in yi ƙasa nan gurbin, sai in ja, sorry, wannan gun A in za mu shiga, sai in ja, in ja, in ja. Zan zo inda aka rubuta font wannan kenan, sai in shiga, sai in zaɓi style ɗin rubutun da nake so. To ina son zaɓi wannan Blogger style, ai Blogger Sans Bold, sai in zaɓe shi, sai in danna OK. Ya danganta da yanayin wannan ɗin da kake so ka zaɓa. Za ka iya ɗama rubutun ma haka. Ya danganta da yanayin rubutun da kake so ka zaɓa. Sai in duba wannan cube ɗin, sannan sai na yi haka. Yawwa, kun ga ya ɗan yi, ya ɗan karkace, ya ɗan kwanta. Sai in zo nan, sai in duba spacing, gashi, sai in danna shi. Spacing shine rubutun naka ya ɗan warwara gabaki ɗaya. Misali kun ga kamar haka, ya ɗan ƙara, ya ɗan warwara, ya ɗan yi wara-wara haka, ya ba da space kenan. Sai in sake dawowa cube ɗin nan. Yawwa, to kun ga kamar haka. Yes. Yawwa, to kamar haka rubutuna, kun gan shi. To sai in sake ɗan matsar da shi duk da yanda nake so dai haka zan masa. Yawwa, yanzu sai in danna nan gurbin gun text, in sake shiga wajen text ɗin, sai in sake taɓa kansa, sai kuma in rubuta abin da nake so in rubuta. Gashi misali Kannywood 24.
Shi ma sai in yi kamar na ɗazun kenan. In zo font ɗin nan, misali font, in shigo in zaɓi style da nake so na rubutu, na shiga spacing nan kenan, shi ma na ɗan yi spacing ɗinsa ya ɗan buɗa kaɗan. Sai kuma in dawo in shiga cube ɗin nan. Idan na shiga cube kamar haka, shi ma sai in ɗan kwantar da shi zuwa daidai yanda nake so. Yawwa. So yanzu sai in taɓa dai rubutun, na yi mantuwa ban canja mar kala ba, to ba matsala tunda ban yi saving ba. Sai in taɓa gun A ɗin nan dai a nan ne, sai in taɓa, sai in duba nan gurbin inda aka rubuta color gashi, sai in shiga, sai in zaɓi kalar da nake so. Misali na zaɓi baƙa. Shi ma wannan na ƙasan sai in taɓa shi kamar haka, sai in shiga color kamar haka. Yawwa, shi ma na zaɓi baƙa. Yawwa, to kun ga yanzu sai in taɓa nan wurin domin tsayar da su, sai in ƙara taɓa nan wurin haka. To ga abubuwa guda uku sun fito, sai na yi tick akan kowanne. Sannan sai in sake taɓa nan wurin nan, sai in taɓa shi kamar haka, sai in yi OK ɗin nan. Yawwa, yanzu gashi kun ga ko da na motsa shi ya zauna dindindin. To akwai, ya danganta da abin da za ka ɗauko. Akwai wannan akwai logo ko kuma icon. Akwai abin da misali hoton kyamara ne, misali yanzu da wannan ya danganci Kannywood ne, zan ɗauko hoton haka, hoton logo na bidiyo. Idan kuma ya danganci Arewa ne, misali za ka iya ɗauko hoton tambarin Arewa, wannan tambarin. Idan hoton duk abin, idan hoton gida ne, za ka iya ɗauko hoton gida. Za ka je Google ka rubuta, misali in na Arewa ne za ka sa Arewa logo, Arewa icon, za ka ga ka samu icon na Arewa. Sai ka cire ma background, sai ka zo ka aza shi. In ma haka ka sa shi, ka sa shi. Idan na kyamara ne, za ka sa kyamara icon, za ka same su kala kala. So ni zan yi amfani da na bidiyo icon ne saboda abin ya danganci Kannywood. Misali sai in shiga from gallery. So zan danna wannan kibiyan ne, already na riga da na ɗauko shi, in shiga from gallery. Bayan na shiga from gallery, sai in duba nan ƙasa haka, in shiga my pictures, misali duk dai abin da nake so. Yawwa, to kun gani ga wanda na zaɓa, wannan kenan. To na zaɓe shi kamar hakan nan, sai in duba daga nan ga good, sai in danna. To kun ga gashi abin nawa ya fito. Wannan logon shi na zaɓa, shi na je na ɗauko. Da haka kuma wanda kuke so shi za ku je ku ɗauko. Yawwa, kun ga gashi kamar haka abu ya fito. Na sa wannan abin da tsakiya kenan. Kasancewar abin ya danganci Kannywood, wannan in kun lura icon ne na bidiyo, shi yasa na ɗauko shi in yi amfani da shi. Sai ku danna nan domin ku yi posting ɗinsa, wato ku tsayar da shi. Sai ku taɓa nan wurin haka. Shi amfanin nan wajen saman nan da kuke gani ina shiga nan kenan, shine idan ka yi to abin da ka ɗora za ka tsayar da shi. In kana so ka cire shi ma, za ka iya koma ka sake taɓa wajen sai ka cire shi. Shine dai amfanin sa. To yanzu kun ga ko yanzu na haɗa logo na irin wanda ake nuna muku. To sai ku taɓa kansa, da kun taɓa kansa sai ku zo ku shigo nan wurin. Idan kuka shigo nan wurin, sai ku janyo nan, ku janyo nan, ku janyo nan, ku janyo nan, sai ku shiga color. Na wuce color, ga color nan. Sai ku shigo, sai ku kunna ta kamar haka. Kun ga ya zama ja. To za ku iya zaɓar duk kalar da kuke so ya kasance abin naku, yi logon da kuka haɗa. Misali ina so wannan ne, to sai in yi kunna, na danna. Sai in ƙara tahowa nan gurbin, ga inda aka rubuta nan 3D shape, sai in shiga nan, sai in buɗe shi kamar haka. Sai in ja ƙasa, sai in rage mar wannan shape ɗin da in samar. Yawwa, sai in ƙara yin ƙasa, akwai wasu abubuwan nan ma sai in sake ɗan jan sa, ko rage ko in ja. Ya danganta yadda kuke so. Nan kuna so ku zama da shi a kwance in haka ne, to duk da yanda kuke so haka za ku masa. Shi ma nan haka, idan kuna so ku zama shi daga gefe ne, in kuna so ku zama shi haka ne, shi ma dai ya danganta da yanayin yanda kuke so. Sai nan shi ma idan kuna so ku karkatar da shi, idan kuna so ku daidaita shi ko kuma ku bar shi yanda kuke so dai, to ga shi nan dai. Yawwa, sai nan sai ku ja shi ya zo 317, amma za ku iya ƙarawa. Nan shi ma ku ɗan ja shi kaɗan, sannan sai ku danna good. So sai ku shiga shadow, ga shadow nan, sai ku buɗe ta. Ita ma sai ku ɗan rage ta shadow ɗin. In kuma kuna so shadow ta fito sosai, duk dai ta nan za ku iya saita. Kun ga ku iya mayar da ita gefe, duk dai gashi nan kuna gani. In kaɗan kuke son ta, to kun ga kamar haka ta yi. Sai inner shadow nan kenan, inner shadow, sai ku danna nan, shi ma sai ku buɗe shi. So sai ku zaɓa masa kalar da kuke so.
Misali, ga kaloli nan dai kala-kala, duk wacce kuke so ita za ku zaɓa. Yawwa, so yanzu gashi nan logon ku yayi. Shikenan, wannan shine hanyar da ake haɗa logo irin mai circle logo kenan, circle. Sai ku danna nan wurin, gashi sama nan. Bayan kun danna, gashi nan save as image, sai mu danna nan. Da zarar mun danna, to ga inda aka rubuta save to memory, sai mu danna. To in tana mana saving ɗinsa akan memory wayar namu kenan. Yawwa, yanzu haka mun yi saving akan memory. Da haka sai mu fito, sai mu zo memory mu, mu shiga folder, sai mu duba. Kun ga gashi nan. To idan kuna so za ku yi amfani da shi ku ɗora, kuna so ku cire mara wannan background ɗin, to za ku iya cire masa ta hanyar amfani da background eraser. Wannan application mai suna background eraser, wanda a baya na sha muku darasi akan sa wannan. In kuka shigo cikinsa kamar haka, sai ku shiga nan, zai kawo muku hoton, sai ku danna, to sai ku rarrage shi. In kuma kuna da wata abar da ake cire background, duk za ku yi amfani da ita, saboda wasu suna amfani da na online ne, ya fi ma sauƙi. Misali ku yi haka, kun ga kun cire masa background na bayansa kenan. Yawwa, kun ga abin ya fito ba background kenan. Duk inda kuka je kuka ɗora shi, to iya hakan nan, iya inda kuka gan shi haka, iya haka zai fito, babu background. To ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun ji daɗin wannan darasi yanda za ku haɗa wannan logo. Na gode.